Akan Gaskiyata, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin ladabi Aisha ta gaida matasan samarin kamar yadda Gwaggo Bintu ta umarce ta. Duk suka amsa idonsu a kanta, ganin baƙuwar fuska. Na tsaye mai surutu ya ce, "Uhum, ina maman yara ta samo mana pretty girl ɗin nan?" Wanda ke kusa da shi ne ya shuri ƙafafunsa cikin wasa ya ce, "Kai Muslim, ka ga ta kanka, anya kuwa ba kai za a fara ma aure a gidan nan ba?" Da sauri Muslim ya dafa inda Ramadan ya shure shi ya ce, "Kut, kai ya Ramadan, rufa man asiri mana. Ga ya Khalil can, mai shekaru 32 baya maganar aure sai ni daban, wanda ban wuce shekara 25 ba. Ga su ya Sultan da ya Mujahid." Hararsa ya Sultan ya yi, ya ce, "Mu kaɗai ka raina ko? Ka faɗa a gaban ya Khalil mana in ba tsoro ba." Dariya suka kece da ita gaba ɗaya. Cikin dariya Muhsin ya ce, "Wallahi ya faɗa in bai ci ƙaniyarsa ba. Kwanaki na je falon Baffa gaida shi, lokacin ya Khalil na gida, sai na tadda ana masa faɗa. Ban ma ji fa akan abin da ake masa faɗan ba, sai dai na fahimci akan aure ne. Amma wallahi tun a gaban Baffa yake antaya min harara har muka fito. A nan ma dariya suka kuma yi, yanzu har da 'yan matan ma, don suna jiyo hirar yayyin nasu. Aisha dai da firar ta tashi, domin ita kanta yana a ƙasa. Sai da Gwaggo Bintu ta ce ta tashi su je sannan ta miƙe da ƙyar, saboda kunyar matasan samarin masu matuƙar burge ta, ganin kansu a haɗe families abin sha'awa, ga zallar ƙaunar junansu da suke yi. Daga gani har sun fara tafiya, Hafiz ya ce, "Maman yara, ‘yarki ce?" Dariya maman yara ta yi ta ce, "'Yata ce Hafiz, ɗiyar yayana ce da ya rasu na je gida." Kusan a tare suka ce, "Maman yara, rasuwa aka yi miki? Allah ba mu sani ba. Mun zata kin je gida ne ziyara." Nan suka shiga yi mata gaisuwa da yawansu, tausayin Aisha ya shige su. Zunnurain, sarkin tausayi, har idonsa ya cika da ƙwalla. Godiya Gwaggo Bintu ta yi musu, ta kama hannun Aisha suka nufi ɓangaren Hajiya Babba. Tana zaune hakimce a falonta tana karatun jarida. Babbar mace ce hamshaƙiya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta gama jiƙuwa da 'yan canji. Ga wata taƙama da isa irin ta manyan mata 'yan boko. Ita ma dai tana da ƙibarta babu laifi, sai dai baƙa ce, amma akwai kyawu sosai. Sanye take cikin doguwar riga mai sulɓi. Za mu iya danganta ta da rigar bacci, ta mata kyau. Duk da fuskarta babu alamun annuri, sai mulki da take sha. 'Yan mata ne su uku, biyu kansu ɗaya, ɗaya kuma da gani ta girme musu. Da ƙyar 'yan matan suka amsa sallamar da su Gwaggo suke. Gwaggo Bintu ta zube a ƙasa tana gaida Hajiya Babba. Sai da ta ja wasu mintuna sannan ta ijiye jaridar hannunta tana amsawa da lafiya cikin isa. Cikin rawar murya Aisha ma ta gaishe ta. Ita sai ma yanzu ta kula da Aishar. Tsura mata idanu ta yi ƙur ba tare da ta amsa ba. Aisha ta yi ƙasa da kanta don ganin kallon ƙurillar da Hajiya Babba ke mata. Ita kanta Gwaggo Bintu ta lura, don haka gabanta ya shiga faɗuwa, don ba ta san manufar kallon ba. Ta kuma riga da ta san rashin mutunci da ƙyamar talaka irin na Hajiya Babba. Wannan ya sa sam 'yan aikin gidan ba su da ƙwarjini a gare ta da 'ya'yanta. Hajiya Babba ta yi gyaran murya. Cikin isarta ta ce, "Bintu, wannan yarinyar fa?" Muryar Gwaggo Bintu na rawa ta ce, Am Hajiya, ɗiyar yayana ce mai rasuwa aka bani." Ɗan yatsuna fuska Hajiya Babba ta yi tare da gyara zaman siririn farin gilas ɗinta. Ba tare da ta ce uffam ba ta ɗauki jaridarta ta ci gaba da karatu. Su ko 'yan matan nan sai kallon wulaƙanci suke ma Aisha da Gwaggo Bintu kanta. Wajen mintuna 3 babu wanda ya kuma cewa komai.
Yaran kowacce tana latsa waya. Babbar ce take ta latse-latse a laptop. Wayar Hajiya Babba da ke gefenta ta hau ringing. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta yi saurin ɗauka. Cikin ihun murna ta ce, "La, ya Khalil ne." A tare sauran suka ce, "Haba dai." Kafin ta ba su amsa, Hajiya Babba ta ƙwace wayarta tana ta zuba murmushi. A kunne ta kara tare da faɗin, "My lovely son, kana lafiya?" Harara Husna ta maka masu Gwaggo Bintu. Ta ce, "Malama, ki ba mu waje haka ko?" Gwaggo Bintu ta ce, "Yi haƙuri." Tsaki Husna ta yi ita ma. Gwaggo Bintu ta ja hannun Aisha suka fice. Yanzu ma ran Aisha ya sosu sosai, don ta kula waɗannan ba su da kirki. Har yanzu samarin nan na ta hirarsu, 'yan matan ma sun koma inda suke. Don haka surutu ya ƙaru sosai a falon. Har su Aisha suka nufi ɗayan ɓangaren ba su sani ba. Sun kusa shigewa ne suka tsinkayi muryar 'yar ƙaramar yarinyar tana faɗin, "Maman yara, Amma ba ta nan. Ta je Jigawa tun jiya. Yanzu Daddy da Anty suka tafi ɗauko ta a airport." Ayya Nur ɗin Anty, na gode. Allah ya dawo da su lafiya. Daga nan Gwaggo Bintu suka fice. Ɓangaren su na 'yan aiki suka koma, suka tarar har yanzu su Iya Hama na kallon fim abinsu. Sulalewa Aisha ta yi ta koma ɗakinsu. Babu daɗewa Gwaggo Bintu ta shigo ita ma. Ta kalli Aisha ta ce, "Idan barci kike ji, tashi na raka ki wajen kwananki. Don tare za ku ringa kwana da Bishira." "To Gwaggo," Aisha ta faɗa a sanyaye. Bayan Gwaggo Bintu ta raka Aisha ɗakin Bishira ta baro su. Cike da fara'a Bishira ta kalli Aisha ta ce, "Zo ki kwanta mana. Ko ba kya jin barci ne?" Guntun murmushi Aisha ta yi. Ta zo bakin katifar ta zauna a darare. Bishira ta ce, "Ya sunanki?" "Aisha," Aisha ta faɗa a taƙaice. "Sunanki mai daɗi," cewar Bishira tana dariya. Ta ce, "Ni kuma sunana Bishira. Iya Hama ce mamana. Ke ma aiki aka kawo ki ko?" Kallonta Aisha ta yi, a hankali ta girgiza mata kai alamar a'a. Sai dai ƙasan ranta tana mamakin shegen surutun Bishira. Bishira ta yi murmushi, tashi ta yi daga kwanciyar da ta yi, ta dafa kafaɗar Aisha. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Na san son kuɗin su Iya ba zai bari a bar ki ba. Ke ma cikinmu za ki koma." Gaban Aisha ya faɗi. Ta yi shiru tana bin Bishira da kallo. Bishira ta yi ‘yar dariya ta koma ta kwanta. Tana faɗin, "Ki kwanta, saboda tun da asuba za mu tashi." Aisha da mamakin surutun Bishira ya cika ta. Ta zame a hankali ta kwanta. Har ta lumshe idonta sai kuma ta buɗe su a kan Bishira. Muryarta a sanyaye ta ce, "Don Allah ki bani labarin gidan nan da abin da ya ƙunsa. Na kasa fahimtar komai, musamman yawan matan gidan da yaransu, har ma da mabambantan halayyarsu." Dariya sosai Bishira ta yi. Cikin dariya ta ce, "Ai ba za ki gane komai ba Aisha a gidan nan. Sai da bayani. Wannan shi ne zai sa ki zauna da kowa lafiya. Ki san halin kowa da yanda za ki zauna da shi." Ta gyara kwanciyarta zuwa rigingine. Bayan ta kalli Aisha ta ce, "Ki bi ni bashi, wata rana zan faɗa miki, kamar yadda ni ma Iya ta faɗa min." Cikin rashin jin daɗi Aisha ta ce, "Me yasa ba yanzu ba?" "Saboda ba mu da lokaci isasshe. Gobe yaran gidan suna da makaranta, don haka ƙarfe 4 na asuba za a tashe mu. Mu kwanta don mu samu isasshen bacci. Na miki alƙawarin ranar weekend zan baki tarihin gidan Alhaji Abdullahi Jigawa." Gyaɗa kai kawai Aisha ta yi. Amma ta so ta san komai tun a yau ɗin. Ta yi addu'ar bacci ta gyara kwanciyarta. Sai dai Ganin Bishira bata yi addu'ar bacci ba, abin ya bata mamaki. Bata yi mata magana ba, ta lumshe idonta. Saboda gajiyar hanya da rashin isasshen bacci na fargabar barin ta gida a kwana biyun nan, ya saka baccin saurin ɗaukar ta yanzu-yanzu. Kamar yadda Bishira ta faɗa kuwa, hakan ce ta kasance. Ƙarfe 4 Iya ta zo ta tada Bishira, amma banda Aisha da ke ta barcinta. Aisha bata farka ba sai da wasu masallatan suka fara kabbara sallama. A hanzarce ta tashi tana ambatar addu'ar tashi daga bacci. Kallonta ta kai gefenta inda Bishira take kwance, amma sai ta ga wayan. Tunowa da firarsu ta daren jiya ta yi. Ta girgiza kai cikin takaicin rashin 'yanci da talaka ke fuskanta a cikin ƙasar nan. Barcin ma ba za ka yi isasshe ba, sai da tsayayyen lokacin tashi domin hidimtawa wasu. Ganin tunanin zai sa ta makara gurin sallah ya sa ta miƙewa. Bata ɓata lokaci ba ta faɗa toilet ɗin da ke ɗakin ta ɗauro alwala. Bayan ta gabatar da sallah ta yi azkar, a gaggauce ta tashi. Ɓangaren tsit yake, alamun duk sun tafi bautar da ta zaunar da su a gidan. Ran Aisha babu daɗi ta fice ita ma. Cike da fargaba ta nufi ɓangaren mutanen gidan. Ƙofar a rufe take, kuma ba za ta iya buɗewa ba. Har ta juya za ta koma inda ta fito, sai ga matasan gidan su duka sun sako, kyawawan dattijo a tsakiyarsu. Kafin ta bar gurin har sun ƙaraso gare ta. Dole ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana kwasar gaisuwa. Duk suka amsa mata. Dattijo Alhaji Abdallah ya kafa ma Aisha ido. Haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. Girarsa ta dama ta harba. Ya ɗan lumshe idanunsa tare da maida su kan yaransa, yana tambayar su da ido wace ce. Mujahid ya ce, "Baffa, ɗiyar maman yara ce." Ɗan murmushinsu na manya ya yi. Ba tare da ya ce komai ba ya ci gaba da tafiya. Matasan yaransa suka take masa baya. Muslim ne ya dawo baya ya ce ma Aisha, "Me kike nema ne?" Har yanzu tana a durƙushe kanta a ƙasa ta ce, "Zan je wajen su gwaggona na taya su aiki." Shiru yayi yana nazarin waye gwaggonta. Sai can ya ce, "Kina nufin maman yara?" Kanta ta gyaɗa masa ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "Ok, tashi na nuna miki." Ƙofar baya ta kicin Muslim ya nuna ma Aisha ya ce, "Ki shiga, suna ciki." Bai jira cewarta ba ya juya abinsa. Bayansa ta bi da kallo har ya ɓace mata, sannan ta shiga inda ya nuna mata. Ai kam duk suna ciki. Rabi ce kawai babu, tana can tana gyaran babban falon gidan. Aisha ta gaida kowa, sai sannan ta lura da Hajiyar jiya da suka tadda a kicin ɗin lokacin da suka zo. Matsawa ta yi ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Yanzu ma cike da fara'a Hajiya ta amsa mata, ta ɗora da faɗin, "Aisha, na zata kina can kina baccin gajiya?" Ɗan murmushi Aisha ta yi ta ce, "A'a mama, na tashi na yi sallah." "Ok, to ki je ki kwanta abinki, kin ji?" "A'a mama, bana jin barci, zan taya ku aikin." "Kai Aisha, ba za ki iya da wannan aikin ba, ya miki girma." "La mama, ina yi ai. Kullum mu ne muke yi a gidanmu, ni da su Yaya Fadila. Ku bani ko miye zan iya insha Allah." Aisha ta yi matuƙar burge Hajiya Bilkisu. Har cikin ranta ta ji ƙaunar yarinyar. Gaba ɗaya yaran gidan sun hallara a ƙaton dining table ɗin suna breakfast. Wasu sanye da uniform, wasu kuma sun sha kwalliyarsu ta manyan guys. Ba ka jin komai sai ƙarar plate da cokali, sai surutan wasu ƙasa-ƙasa. Aisha da Bishira suna daga kicin suna wanke-wanken kwanukan da aka ɓata. Ƙwas-ƙwas Hamida ta fito daga ɓangaren su. Ko inda sauran 'yan uwanta suke bata kalla ba. Haka su ma babu wanda ya damu da ita. Don kowa ya san ƙarancin tarbiyyar 'ya'yan Hajiya Babba a gidan. Mintuna 4 tsakani da fitarta, Sai ga ta ta dawo tana ƙunƙuni. Dining table ɗin ta nufa, babu ko tausa harshe ta ce. To masu sauraro, bari mu dakata.